الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Jimada al'ula 1445 a hijira, 15 ga watan 11 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, fadar jiha a cikin garin Gombe, masallacin marigayi Alhaji Kawundo, Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah ka lulluɓe su da rahma, Allah ka ɗaya ba zuri'arsu da namu gaba ɗaya. Bayan Allah da suka ɗauki yi wa masallacin nan hidima dare da rana, da kwamitoci da limamai da sauran jama'a da ladanai da sauran waɗanda suka sa shawararsu da arzikinsu, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismailu Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Iyayenmu Allah ka musu rahama, mata da maza. Sauran shugabanni Allah ya taimake su, daga kan shugaban majalisar malamai ta kasa da yake umra, Allah ya sa in ya dawo mu kuma dunnan masallacin mu tafi. Kuma muna addu'a wa jagoranmu na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da masu taimaka masa a matakai duka, Allah ya musu jagoranci. Muna nan a cikin littafin Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir, shafi na 219, farkon kitabi, ma'ana Kitabul Jihad. Mun dan kira Kitabul Jihad din satin da ya wuce, lokaci yayi. Malam yayi magana ya ce Kitabul Jihad. Ana wannan zai magana ne akan batu akan jihadi. Mun san muhimmancin jihadi da girman jihadi da kuma matsayinsa. Duk wanda ya yi mutuwa da kashe shi a wurin jihadi, to wannan in Allah ya da matuƙar ya je da ikhlasi, dan aljanna ne. A shi duk wanda ya je wajen yaƙi yana dawa da ɗayan abu guda biyu ne, wa imman nasr wa imman shahada. Shine qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. Ba abun da kuke fata ya same mu sai da ɗayan abu mai kyau. Mutum ya yi shahada mai kyau, an yi nasara an dawo ta yi kyau. To za a yi magana a kan shi jihadi ɗin. Ranar na fara magana, shi jihadi ba haka kawai ake fantsamawa a yi shi ba. Duk abun da ka sani ya samu tsari. Ba mu yi sallah ba sai da lokaci ya yi. Hatta jihadi ba a yadda an yi ba sai da lokaci ya yi. A farko ana cutar da musulmai a Makka, ana wulaƙanta su, ana takura su. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar musu garin. An gane ko? Idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Ku tafi ƙasar Ethiopia, akwai shugaba mai adalci. Duk da yanzu a inda Najashi yake zanen yanzu yana Eritrea ne, saboda an samu raba ƙasa tsakanin Eritrea da ƙasan Ethiopia, amma dai a lokacin ɗin Habasha ne. Hijira na farko kenan. Ka sake dawo aka sake matsa musu, manzon Allah ya ce ku koma ƙasan Habasha ɗin. Mana kaga ai sun bar musu gari. Waɗanda ma suke da gata a garin irin Abubakar Siddiq radiyallahu an, ya ce manzon Allah ka mun izini, dole in bar garin nan, wuya ta yi wuya. Annabi ya ce ka tafi. Yana tafiya akan hanya sai ya haɗu da abokinsa, ina zuwa? Ya ce kun dame mu, dole sai na bar garin nan. Sai ya ce a'a, ka zo kana cikin aminci na. Abubakar yana zaune a gidansa. Abubakar in ya zo zai yi sallah, ya yi ruku'u sai ya rasa daka tsalle a gadon bayan shi, sai a taru ana ele, ana dariya, ana izgili. Wata rana ya haɗu da Walid ibn al-Mughira, ya ce mutanen ka suna cutar da ne. Ce Abubakar, ƙarya kake yi. Ƙarshe wanda ma ya ba wa Abubakar ɗin aminci, mutane suka taru, ko fa ka warware amincin nan ko kuma mu ɗau mataki. Dole ya ce Abubakar yanzu fa aminci ya ƙare. Da haka Abubakar yanzu bai da wani aminci kenan. Dole Abubakar shi ma ya sake barin wuri. To da wuri yayi wuri shine sahabbai suka fara cewa ya manzon Allah, kawai mutum mai yaƙi mutanen nan, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu.
Allah ya ce musu alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Allah ya ce ku kame hannayenku ku ci gaba da sallah. Mana duk tsangwaman da za a muku da waɗanda za a kashe da komi, kar ku ɗaga wa kowa kara, ku dai ku yi sallah kawai. Kaga ashe jihadi sai da aka ba da lokaci ko? Ashe kenan ba haka kawai ake jihadi ba. Amma da suka ƙaura suka koma Madina, suka haɗu da 'yan Madina, suka haɗu da wasu da suka zo da gargarurruka, suka yi ƙarfi. Sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yanzu an yi izini ga waɗanda ake yakan su dan an zalunce su. Allah ya ce in sun yaƙi, wallahi Allah zai taimake su. Kaga sai da Allah ya yarda su yaƙin sannan suka yi. Kaga ba haka kawai ake faɗawa a yaƙi ba jama'a. Sannan yaƙi sai da shugabanci jama'a. Dan wani abu ya faru kawai sai wani ya tada rikici, ɗau makamai aka taɓo wani ƙone aka ta kashe kashi. To ba lalle ne wanda ya zama jihadi ba, dan zai iya zama barna. Mun gane ko? Babu shugabanci ba tsari, dole shugabancin ma in aka tafi jihadi in ba a yi wa shugabancin da'a ba ma ba a nasara, balle ba shugabanci. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Uhud, ya ware wasu sahabbai ya ce na gano wata hikima, ga dutsen Jabalur Rumat, ko hau ko muna nasara ko ana nasara akan mu ba sauka, duk abin da zai faru da mu kar ku sauko. Wani kai ne shugaba. Musulmai suka dinga cin nasara. Ya wannan ya zare takwabinsa sai ya ce shugaba zan sauka, ya ce kar ka sauka, ya ce to kaga tafiyata. Yake nan Khalid ibn Walid lokacin bai musulunta bai zagayo kashe na sauran kan dutse, ya zagayo ya samu sauran da suke kasan su ma kowa dai ya san Uhudu ba irin wahalar da ba a sha ba. Me ya kawo musu? Abin da ya kawo musu shine sun kisa saurari abin da shugaba ya faɗa. Kenan ya idan aka je da shugaban ma ba a bi shi ba za a samu matsala. Yaya kake tunanin idan ba shugabanci kuma? To jihadi ba ku haka ake zuwa a fada a je a kama jihadi fafa fafa ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Jama'a ba haka ake ba. Mun gane ko? To in Allah ya daɗe a cikin babin dai za mu ji abubuwa da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Ku yaƙi, ku kashe, ku yaƙi don Allah. Wa qatilu fi sabilillahi. Ka duba fa, ana cewa ku yaƙi sai ya zama amma lillah. Ana duk wanda ya je yaƙi ba don Allah ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, rajulun yuqatilu riya'an, yuqatilu shuja'an, yuqatilu fi sabilillah. Yace duk guda biyun nan zero ne. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Ai duk wanda ya yaƙi kalman Allah ta yi sama shine yayi don Allah. Ashe wanda ya je dan a ce wani duk yaƙi in an je shi yake kashe kafirai, shike nan bai da ladan komai sai kashe kafirai, bai da ladan komai a wurin Allah na jihadi. Wani a ce akwai ƙwazo shikenan, amma wanda ya je don Allah ko bai kashe kowa ba ya je don Allah ya dawo. Qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Kenan sai ka ta kiyasta duk wani aiki da zaka yi ma, wanda ya je don Allah da wanda ya je da wata manufa, to kowa fa manufarsa kawai Allah yake duba. Ana cewa fulanun shahid, fulanun fil janna, fulanun fil janna, da aka kira wani sai Annabi ce kalla fa huwa fin nar. A wannan kan dan wuta ne. Da wani sahabi ya ce to tunda Annabi ya faɗi wannan, da aka tafi yaƙi sai na daina yaƙi sai ina bin sa. Ya za a yi mutum muna gani yana ƙoƙari a wurin yaƙi Annabi ya ce dan wuta ne? To Annabi da gaske ya faɗa, amma kuma fa ni na san shi da ƙwazo kuma. Eh, kama bin sai yi nan yayi nan, ina bin shi yana bin shi, sai ya ga kafirai sun masa kuri, aka fara gwabzawa, ya ga za su cin masa, sai ya kafa mashinsa sai ya tsalle caka cikinsa sai ya mutu. Kalla fa huwa fin nar. Kaga matsala ta faru. Wannan din ba kisa ba ne, in an kashe shi wancan ma ba kisa ba ne, duk kisa ba dai ba ne. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Ko ba kashe ka da bindiga da takwabi da waye, duk sai mutum su ya mutu. Sababin mutuwa ne ai daban-daban, amma sunan mutuwa me? To waqatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi dan Allah. Su a za ku yaƙa kowa? Alladhina yuqatilunakum, masu yaƙanku. Wala ta'tadu, amma kada ku ƙetar iyaka. Waɗanda suka yaƙe ku, ku yaƙe su. Amma idan wasu suka zo da nufin kafa daular musulunci, da nufin Islam, Da sunan musulunci su zo masallaci su tada bama-bamai, a kama mutane a yanka, a kashe, a kasuwa, a tasha, a ina. A'a, to wannan kan ba musulunci ba ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An ce na yaƙi mutane, abin da zai hana yaƙe su, su ce la ilaha illallah. Wa ya fi na masallaci faɗin la ilaha illallah? Kafin a shiga sallan ma sai da aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ba faɗi wannan ba? To an ce in yaƙi mutane, idan manzon Allah ya tafi gari zai yaƙi, in ya je cikin dare sai lif a bayan gari. Idan asubahi ta zo ya ji Allahu akbar, sai ya ce sahabbai mu wuce, wannan garin namu ne. In ya ji shiru ba kiran sallah sai ya yaƙe su. Kiran sallah kaɗai ya ishi manzon Allah. To a ina mutum, wani karatu ka samu, wace fahimta ka ɗauko, ka zo masallaci ka jefa bom ka gudu da nufin kafa daular musulunci? A je tasha, idan a masallacin ba masallacin ku ba ne, to tasha kuma za a iya samun har naku, a kasuwa ma za a iya samun naku. Don ita tasha ba ruwanta da kowa, kasuwa ba ruwanta da kowa. Ko ba haka ba ne jama'a? To kaga wannan wata irin fahimta ne da ba ta da asali a cikin addini. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku, amma a yaƙi wala ta'tadu. Allah ya ce kada ku ƙetare iyaka. Ka duba yaƙi fa, wa idza qataltum fa ahsinu madha. Idan za ku yi yaƙi, ku kyautata yaƙi. Menene kyautata yaƙi jama'a? Allah ya gaya mana inda za a daka: fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. A sare wuya, hannu da yake riƙe makami a daka makami ya faɗi, a sare wuya. Duk abin da kafiri yayi, in ka kashe shi, ba a ce ka sare kanshi, ka sare hannunsa, ka sare kafofinsa, ka sare hancinsa, ka sare kunnen shi, ba a saka ba. Wala ta'tadu. Allah ya ce kada ku ƙetare iyaka, sai dai in sun muku haka, suka kashe naku, suka sassara. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kowa yana jin raɗaɗi, kowa yana jin damuwa. To in kuka rama wannan ku yi daidai, amma in ba haka ba iya kisa aka ce. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Me yasa? Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Da haka ko yaƙi ka je ka ƙetare iyaka, Allah baya son ka. Aikin addini kai ka ƙetare iyaka, Allah baya so. Duk abin da kai ka ƙetare iyakan Allah, to Allah baya so. Me riban mutum a cikin wannan jama'a? Kaga duk mai bidi'a ya shiga ukunsa. Domin manzon Allah ya yi katanga ya fasa ya wuce, ina zai je to shi yanzu? Fi sabilillahi malam, mota tana tafiya a 180, kace ba ta sauri, kada ki gilas ka fasa ka yi gaba, ila ain, ina zaka je? Ila alqabar. Wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba wasiya, ba dawowa gida. Ba mishkila ta faru ba? Wallahi haka wanda manzon Allah ya katanga ya fasa ya wuce, ban san ina zai je ba. Shi ma bai san ina zai je ba. Wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sai an je kiyama ya ga sabanin abin da yake zato. To Allah ya raba mu da ƙetare iyaka din. Waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku kashe su duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fidda su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fidda ku. Ma'ana musulunci baya ɗaukan kaskanci jama'a. Mutum ya zo ya cicci muku mutunci ko kuma ku kwanta. To wannan yanzu addinin ne kuke so ku jefar kenan. Kun gane? Shi yasa ba kowa da dadansa ba. In wani ya zo zai mana tsageranci a nan, shikenan sai mu yadda ya hana mu karatun nan. Ai ya kamata mu ci gaba da karatu, wasu je su yi artabu da shi a sai inda za a yi da shi. Ba shine yan agaji ba, an zo ana wa'azi, wani zo zai tada da rigima. Ku kuna zaune kuna da ba a san abin da ake ba, sai ka je na ba da labarin ta yan agajin nan mugaye ne. To su suka je suka same ka? Eh, wata shekara Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yana tafsiri a nan wannan masallaci wanda aka rusa nan can. Yake nan wasu irin masu hauka da mashin wi suka zo, yan agaji suka hana su, suka yi shikenan. Da yan agaji suka yi training da su a gun, to da yawa ba a kaya da daɗi ba. To shine wani dan sharri ya je gari yana faɗa wai ya duk wannan malamin nasu ne da ya zuga suka mu abin da suka mu, ya ɗauka bana jin larabci. Ina jin sai zai da tafsiri ya ce ayyuhal agasus.
Sadduhum bil balu. Wai shi yana ji da aka kama shi ya ce kuzuhu summa baluhu. Ya ce ya ɗauka ba na jin larabci. Ka ji shari don Allah malam. Wai kuzuhu summa baluhu. Eh, kaga kai, Allah ya sauke. To fi sabilillahi malam, a ce ana abu an ce ma bi a nitse, dan Allah me ya faɗo? Kai ma musulmi ko ba musulmi ne? Yanzu Allah, ko a coci ake, ya kamata musulmi ya zo ya musu hauka ya wuce, yayi daidai tsakani da Allah? Kaga bai daidai ba. Kai ko kasuwa ake anan, ya kamata mutum ya bazo mashin, ta yi wani bai ankara ba ya ɗauka ka je ka buge shi, dole sai ka bi a hankali. Allah ya kiyaye. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ta fi tsanani fiye da yaki. Ha, kana ganin shirka ko? To shine laifi number one a gaban Allah. Duk wata rigima da ka sani, to a bayan shirka take. Kuma ita shaidan yana son ta iyaka, da haka Allah ya raba mu da ita. Amma fa wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. Kada fa ku yaƙe su, ku kashe su a wajen masallacin Allah mai alfarma, sai in sun yaƙe ku a wajen. Akwai bambanci tsakanin aljihadu da alƙitalu. Ga Ƙur'ani duka ya kira su, amma in an ce aljihadu a ammu min alƙitali, idan an ce jihadu ya fi gamammen ma'ana fiye da alƙitalu, domin shi aljihadu ya kunu bil mali, ya kunu bil lisani, ya kunu bin nafsi. Wa amma alƙitalu fala ya kunu illa bis saifi. An gane? Idan aka ce jihadi, shine yanzu jihadi da harce kai wa'azi, jihadi ka ciri kuɗi ka bayar a yi aiki jihadi, jihadi da takwabi shi ma jihadi. An gane? Duk wannan sunansu jihadi. Shi yasa da aka zo jihadi sai Allah ya magana ya ce wajahidhum bihi jihadan kabira. Kaga ba da takwabi ba ne, ma'ana jihadi babba shine. Sai malamai suka ce shine yan bid'a a musu jihadi da harce. Kar a kuskura a ɗaga bid'a a ganta malaman sunna kuma su batta, sai an mai da wannan bid'a gidanta, ko kuma sai an mata tsirara kowa ya ganta ya tabbatar da wannan bid'a ce. An gane ko? Sannan jihadi da dukiya. Yanzu wannan masallacin in ba dukiya mun isa ma mu zauna a nan ne? Ba dukiya ne ta yi aiki ba. Yanzu duk abin da ka gani a nan nan kuɗi ne, duk abin da ka gani, ko me har ka ce har kaza, har kai din ma sai da kuɗi ya motsi ka zauna. Idan mutane suka bar yin jihadi da dukiyarsu, to aiki ya same su kwa. Shi yasa idan kuka bari, to kafirai za su yi, kenan za su wuce ku. Ku duba a roƙon ruwa, kace yau za a fita roƙon ruwa, sai kiristoci suka fito roƙon ruwa, to ko ba shiri kuma ku fita, domin kar a je ranan a yi ruwa. Shikenan duk wani ƙaramin niga ya ce to kafin a dawo da shi za a sha wuya. To sai a je, da kan an yi ruwa ma musulmai sun je, kiristoci sun je. Mun gane ko jama'a? Amma idan an ce alƙital shine wanda za a zo a yi shi waton da makami, kusan shi kuma yana iya zama ma mataki na ƙarshe, domin ba a yin yaƙi ma sai an kira mutane sun yi kaza, an yi kaza, a'a kaza kaza. Idan suka yi dama za su ba da haraji, aka zauna lafiya, shikenan sai a yadda. Ma'ana shi yaƙi kamar wani mataki na ƙarshe ne, in dai a cire takwabi ne a goga. To amma yanzu sai ga mutum yana jihadi jihadi wa yaƙi yaƙi. Idan aka fito yaƙin kuma shine na farko a gudu, ba inda zai tsaya sai yayi fiye da wata yana ƙauyen su yana ɗiban tuwon gero. To kaga ai ba da gaske zai yi yaƙin ba. Wala tuqatiluhum inda almasjid alharam hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum. Idan suka kashe ku, ku kashe su a wurin. Duk wanda ya taba ku, ku taba shi jama'a. Kadhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Kada su taba ku, ku bar su. Wannan Allah ne ya bada wannan umarni, kada su taba ku, ku bar su. Kada wani ya ci mutuncin addini sai da kada ka ci ai da na sani da na kare addinin, kai aikin banza. Addinin kan yafi ka kai ma, in ba addinin ba kai.
Daka in dai akan addini ne, ka bashi kariya har ka bashi ranka, za ka famu fansa a gaban Allah. An gane ko? Fa inin tahau, idan suka fasa suka hannu daga yakan musulmai, fa inna Allah ghafurur rahim. To Allah mai gafara ne mai jin kai. So ga a'a, yanzu kan sun gane sun tuba, shikenan magana ya kare. Ma'ana kenan al-islamu yajubbu ma qablahu. Idan mutum ya ga yanzu ya musulunta, ya gyara, ya daina yakan musulmi, shikenan magana ta kare. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yake su, ku kashe su, hatta la takuna fitna, har ya zama wata shirka ba ta motsi, wa yakuna ad-dinu lillah. Amma kuma fa duk batun da aka yi ku yaƙe su, ba damuwan Allah ganima ba, ba damuwansa sarauta ba, ba wa yakuna ad-dinu lillah. Babban hadafin addini ya zama Allah shi kadai ake bautawa, wahdahu la sharika la. Shine babban dalilin ne yasa ake so a yaƙin ma. An gane jama'a? Ma'ana damuwan yaƙi ba ganima ba ne ko? Ke ce bari ya samo ganima. Da a farkon musulunci ganiman ma haram ne. Aka samu ganima ba a ci. Ko gama yaƙi sai a ɗauko, sai wuta ta zo ta cinye. Shikenan Allah ya karɓa kenan. Wata rana aka ajiye ganima, aka yi aka yi, wuta ta zo ba ta zo ba. Ya annabi ya ce akwai wanda ya ha'inci a cikin mu. Aka nema aka rasa, waye? Kowa ya shiru. Ya annabi ya ce to ya gano hikima. Kowace kabila shugabanta ya zo ya kama hannuna ya mun mubaya a haka. Kabila turu shugabansu ya haka su gaisa da manzon Allah ya wuce. Wani shugaban kabilan yana haka da manzon Allah, sai hannu ya zama mandako. Ya ce to a cikin ku ne, da haka duk kabilan ku ɗaya bayan ɗaya kowa ya zo ya mun haka. Shi kan shugaba hannunsa ya wannan ya zo ya wuce, wani yana haka sai rigim. Ya ce kai ne? Ya ce lallai ni ne. Kare ba da kan mamana ai nan ba ja, ai hannu ya riƙe kamar ni ne mana kawai. Ya ce shi ne. To kaga daga baya ne ma aka halatta ganima. Da duk annabawan da suka gabata ma ba halatta musu ganiman ba. Manzon Allah ma a farkon lamari haramun ne. Daga baya aka ga mutane fa za su ta halaka, ya Allah ya halatta. Amma kaga da aka halatta ganima sai da aka yi rikici. Ku da kuka je yaƙi kuka yi nasara lafiya ƙalau, amma da aka zo a wajen kuɗi da ganima sai da aka yi artabu tsakanin samari da dattawa, sai da aka je gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, musulunci ya samu ɗaukaka, komi fa kiliya, an zo tare ana murna, a wajen rabo aka yi artabu. Shi kenan kar ka sha mamaki yanzu dan da wani zai zo masallacin nan a yi artabu, ashe babun mamaki ba da ku kuɗi ba su da kyau ba, suna da rikici. Aka gama, nawaye ganima? Matasa suka ce namu mu kadai. Kukan ba kuna zaune ba dattawa iyayenmu, mu muka je muka yi fama muka kashe kafirai. Dattawa suka ce ko mana shiru, wa ya nuna muku plan na yaƙi? Ba mu muke riƙe da tuta mu ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ba plan ana cin nasara a yaƙi ne? Ba kowa yana da gaskiya ba? In ba wannan ba nasara, in ba wannan ba nasara. Allah ce to gaba ɗaya ma yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Wannan suna tambayan ka rigimar ganima na Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah, kun zo akan aqida ɗaya, akan sahu ɗaya, akan layi ɗaya, akan annabi ɗaya, ƙarƙashin Qur'ani ɗaya, kuna bauta ma Allah ba shirka, kuɗi ya zo ya wargaza muku lissafi. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku daidaita abun da ya hada ku yafi kuɗin. An gane jama'a? Fa in intahu, idan suka fasa suka daina, suka kame hannunsu daga cutar da musulmi da yakansu, fala udwana illa ala zalimin. Babu sake ƙetare iyaka a yi kisa sai akan wanda ya zalunci, ya karya alkawarin da ya yi na daina yakan musulmi. Ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas. Ma'ana wata mai alfarma yana daidai da wata mai alfarma. Ma'ana in ya mare ka a wata mai alfarma, ka gaura marmari a wata mai alfarma. Walbadi azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Duk da cewa wasu malamai in kuna dubawa suna cewa ai an yi sulhu da su, musamman Hudaybiya, suka tsare musulmai daga shiga Makka.
Kun ga a wata ne mai alfarma. To da suka tsare ku, kuma idan kuka samu wata dama a wata mai alfarma kuka rama wancan, shine ash-shahrul haramu bish-shahril haram. Wasu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi idan suka muku a yau a cikin watan Allah mai alfarma, kuma ku musu a yau din. Mana duk da me yasa Allah ya wannan? Allah ya ce kada a yi yaƙi a cikin wata mai alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. To idan mushrikai suka ji cewa an hana musulmai su yaƙe su a watan Allah mai alfarma, su sai su je su yi yaƙi. Sai Allah ya ce to a'a, ash-shahrul haramu bi shahril haram, da haka wal hurumatu qisas. Duk watannin da ake girmamawa, duk wani wajen da ake darajawa, to akwai qisas. Ma'ana shine kaman ta'kidi akai akan ash-shahrul haramu bi shahril haram, ma'ana abinda suka muku ku musu. Kada ku kuskura a yaƙe ku ku ce to Allah ya haramta ana cikin watan Allah mai alfarma, yanda suka keta alfarman wannan wata, to kar ku ba su kuma ku yi yaƙi a cikin wannan wata, ma'ana shine kun rama kenan. Famani itada alaikum, duk wanda ya ta'addanci akan ku ya ƙetare iyaka, fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, ku masa matan ku rama da irin abin da ya ƙetare iyaka akan ku, daidai ruwa daidai gari. Ma'ana idan suka taɓa ku, to kuma ku taɓa su, kar ku kuskura ku basu. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma fa ku ji tsoron Allah, ku sani Allah yana tare da masu takawa ne. Duk abin da za ku yi idan babu takawa a ciki, Allah ba ruwan shi da wannan abu. Wannan aya ko ayoyi suna cikin Suratul Bakara. Na gaba, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe su don ɗaukaka addinin Allah matattu ne su. Gani? Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A surayayyu ne a wurin ubangijinsu, ana azurta su. Wani sai ta raye ne dawo gida an gan shi mana. Kaga ai wannan gidadanci ne ko? Alladhina qutilu fi sabilillahi wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. Ahya'un inda rabbihim, ba inda kun ba ne, a wurin ubangijinsu surayayyu ne. Shi yasa duk wanda aka kashe shi yayi shahada, to sai yayi burin ya dawo duniya a sake kashe shi, ya sake dawowa a sake kashe shi, ya sake dawowa a sake kashe shi, ya sake dawowa a sake kashe shi. Shine zai tashi ranar tashin alkiyama jikinsa na jini na sara, al-launu launu dam warrih rihul misk. Jini yana zuba amma yana kanshin turare. Yasa wani sahabi, sahabbai guda biyu matasa abokai, wani zo ya Rasulullah, ni ina so kamun addu'a in na tafi yaƙi in tari ƙaton kafirin da ya fi ƙarfi na ya kashe ni ya sara ni, in na je gaban Allah ya tambaye a ina na rasa hanci na ko kunne na, in ce ya Allah wajen ɗaukaka kalmar ka ne. Ɗayan kuma ya ce to ni kuma ya Rasulullah kamun addu'a in tari ma keken kafiri in kashe shi in dawo gida lafiya. Ni ma an ce wa ya kashe katon kafiri da ke neman tozarta addini, in ce ni ne. Shikenan annabi ya musu addu'a, kuma kowa abin da aka masa addu'an sai da ya faru da shi. An gane ku? Amma kun ga Khalid ibn Walid, shi yayi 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 ya mutu a wurin yaƙi ta gagara. Ba in tafi ba, duk inda ya ga artabu sai ya yi nan, sai ya karar da su shi ya dawo. Yayi yayi yayi, shi sa ran da zai rasu yana kuka yana cewa gani dai ni Khalid ba irin gumurzun yaƙin da ba shiga ma wani ne zan mutu akan gado. Saboda tsabar yaƙi sai da Allah ya ce masa Saifullahi almaslul, takwabin Allah zararre. An je yaƙi, Khalid ibn Walid da ya fara sara, ya ce a hannunsa takwabi ya yi raga-raga ya rididdige kama an yayyanka rake, sai da takuba guda bakwai suka kare. Ya ce wallahi fa ba dutse nake sara ba, kafirai ne. Maduda ka shi bai mutu ba.
Wani kuma zuwan farko an tafi. To Allah ya sa mu cika da imani. Farihina bima atahumullahu min fadli, suna masu farin ciki da abun da Allah ya ba su na falalansa, ma'ana shahada falala ne. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna albishir ga waɗanda suke ba su haɗu da su ba suna bayan su, ma'ana kamar suna nuna wa muminai waɗanda suke su ba su zo wajen yaƙi sun mutu ba, ina ma da a ce su ma sun samu wannan shahada sun haɗu da su, cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, ma'ana babu tsoro a kansu kuma ba sa bakin ciki, ma'ana ba sa jin tsoro na abin da suka fuskanta na lahira, sannan ba sa bakin ciki abin da suka bari na duniya na 'ya'ya da waye da waye, duk wa'annan babu damuwa a ciki. Wa'annan ko wannan aya ko waɗannan ayoyi suna cikin suratu Ali Imran. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Yayi lalle yayi yaki fi sabilillah don addinin Allah. Ku ji tun ɗazu duk inda aka kira yaki kai tsaye sai an jona shi da fi sabilillah. Wa qatilu fi sabilillah, ko ba aka faɗa ba can farko? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, sannan falyuqatil fi sabilillah, ma'ana alqitalu alla yakuna illa fi sabilillah. Ana in za ka yi yaƙi malam kai don Allah. Kun ga ko wannan wa'azi da muke yi da karantarwa da zuwa wa'azi, wallahi tallahi in ba a yi don Allah ba fa akwai matsala a ciki. Shi ma jihadi ne jama'a, karantar da mutane fa jihadi ne babba, to shi ma ya zama fi sabilillahi. Marratin adida muna faɗa muna sake maimaitawa, in dai wa'azin Allah mutum yake yi to yana yi na Allah ne kawai. Wa'azin Allah kuma da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kan kowa ya biyo za a faɗe shi. Amma wa'azin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yi wa kowa habaici, ba cin mutuncin kowa, ba zagin kowa, ba walakanta kowa, akwai daraja kowa da mutunta kowa. Amma in gaskiyar ta zama daidai da Alkur'ani, komin zafinta haka za a faɗe ta, komin sanyinta haka za a faɗe ta. Umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komin zafinsa haka za a faɗa, komin sanyinsa haka za a faɗa. Yayi daɗi wa mai sauraro, bai yi daɗi ba, wannan haka ka'idar take. Mun gane? Amma duk wanda damuwansa wa'azinsa baya tashi sai ran da aka taba shi, wannan ba mai wa'azi bane. Ya an taba kake wa'azi? Ya an taba ka kai kake wa'azi? Ba wa'azi bane wannan. An fahimta ko? Umar dan Khattab radiyallahu anhu nawa aka taba shi bai kula ba, amma in ka taba addinin Allah to shikenan ka tabo shi. Man dai da shi da duk abin da zaka yi mutum bai kulawa. Ma mutum ya zo shi kansa ya zo yana kare kansa kawai, mutum yana kare mutuncin kanshi kawai shine. To wannan ba wa'azi bane jama'a. To yayi yaqi fi sabilillah, waye? Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wa'anda suke sai da rayuwar duniya dan su samu lahira, mana suke canza duniya dan su samu lahira. Shine fassara na ɗaya da malamai suke, akwai wata fassara. Waman yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya yaki, waman yuqatil fi sabilillah, sai da aka sake maimaitawa. Duk wanda ya yaki ba dan riya ba, ba dan a ce yana da ƙwazo ba, ba dan kabilanci ba, ba dan wata ma'ana ba, fi sabilillah. Ashe yaki dan kabilanci jama'a an banu. Kaga mutum ya zo yana yaki wa dan kabilarsa, wannan ba yaki, wannan ka shikenan magana ta kare. Fa yuqtal, a kashe shi, aw yaglib, ko yayi rinjaye, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce zan ba shi lada mai girman gaske, ko an kashe shi ko shi ya rinjaye, in dai lillahi ne, ma'ana ko ya yi rinjaye ko an yi rinjaye a kansa, sai ya samu lada mai girman gaske a wurin Allah. Kenan jama'a, da mu masu zuwa sauraron karatu da waɗanda suke karatu ɗin, da kowa ya tsarkake niyyan shi, dukkanmu mu yi don Allah, sai dukkanmu mu gan mu caɗak gobe kiyama a gidan aljanna da rahamar Allah. Kada mutum ya yi waiwaye, kada ya damu da komai, ya riƙe gaskiya, ya aiki da gaskiya, ya tabbata akan gaskiya. Insha Allahu ta'ala rayuwa ta yi kyau. Allah ya ƙara mana albarka.
Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me ya same ku? Ku ji an sake maimaitawa. La tuqatiluna fi sabilillah. Ba kwa yaƙi dan Allah. Me yasa mutum zai yaƙi dan kabilanci? Me yasa a masallaci a zo ana shigar da kabilanci? A kaza kabilanci, a kaza kabilanci. Allah ba ruwan shi da kabila. Ita kabila aikin da take ɗan kaɗan ne. Kun gane ko? Kabila aikin ta ‘yar kaɗan ne. An bayyanta jama'a? Aikin kabila kawai lita'arafu, kusan juna ne. Wani Bahaushe, wani ba kaza, wani ba kaza, shikenan. Amma inna akramakum indallahi atqakum. Wani ana anguwar, wani Bakureshe a Makka, in wannan ya fi tsoron Allah, Allah ba ruwan shi da wancan. Mun fahimta? Amma kuma fa ba na ce in an yi wasa na kabilu laifi ba ne, in dai ba wanda ya ƙetare musulunci ba. Wannan ba wani abun damuwa a cikin wannan. Musulunci bai kula wannan ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yakan yi wasa da raha da sahabban shi. Yakan zo ya tare mutum, ya sa hannu ya kama, ya ce ina mai sayan bawa? Mutum ya yi ya ƙwace ya kasa. Ya juya ya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yakan zo ya razana tsofi ma, ya gaya musu abun nan dan su dan shiga, amma daga baya sai manzon Allah ya ga musu ga abun da yake nufi. An fahimta? Wannan abu ne daban, amma ana nufin yin kabilancin a sa shi a aiki shi ake magana. A ce za a zo zaɓen liman, ya ce wannan duk Hausawa ne anguwan nan, ga wani Bayarabe kuma da kansu sun ce ya cancanta, to amma ai Bayarabe ne. To wannan ake magana jama'a. An gane? Kaga wannan yanzu an shigar da mai kabilanci kenan. Ga wani nan ustaz ne, ga sana'a, ga ɗabi'a, ga komi, zai yi aure. Matsalansa wani yare ne? Ai yaren shi kaza ne, ba babure ne. Nan banda gauta me zai ta kawo mata da Allah. An yadda yana da ɗabi'a, yana da addini, yana da sana'a. Jama'a, bai cika sharuɗa ba. Matsalansa wai yare. Jama'a, in za a bi wannan, ba wanda zai auri wani a duniyan nan. Yaren da kake kushen shi ma yana kushe naka. Ko ba ka ba? Yanzu wani in ya sa Bahaushe a gaba ya masa tatas, ba za ka sai Bahaushe sisi ba. Wani in ya sa kabila kaza ya mata tatas. Amma inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi auren Allah kawai wanda ya fi tsoron Allah. Jama'a, inda haka ne da duk Balarabe ya fi kowa. Amma sai da Annabi ya tara Laraba, la fadla li arabiyyin ala ajami. Ba Balaraben da ya fi wanda ba Balarabe ba illa bi taqwa. Baki bai fi fari ba, fari bai fi baki ba, duk ɗaya ne. Wa iz qala Luqmanu libnihi. Luqman dan Afirka ne, yana nan kusa da Misra. Wasu sun ce dan Misra, wasu sun ce yana Ethiopia ne shi ma, wasu suka ce yana Sudan ne. Kuma ra'ayin jumhurin malamai an ce bakar fata ne. Amma wa iz qala Luqman, duk wanda aka bashi magana yayi akan tarbiyya sai ya karanta ma kissan Luqman. Ma baki ne ba fari ba ne. Wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la bunayya la tushrik billah. Amma abin da zai baka mamaki, duk girman Sayyidina Abubakar ba kira sunansa karar ba, sai dai sifa. Kai, duk sahabban manzon Allah kabba wanda aka kira sunansa karar sai Zaidu. Shi kuma Zaidu dan ana so a kashe wani rigima ne. Falamma qada Zaidun minha watara. Amma Luqman sunansa qada'an. Wa idh qala Luqmanu libnihi. Allah ya ci kan wani malami, Alallawan Abubakar. Shiga fatta malam, ni kan Luqman ɗin nan fari ne ko baki ne? Ce ko fari ne ko baki ne, ya defe ubanka. Mu je gaba. Iya abin da ya gaya mar kenan. Ko bai fi ba jama'a? Ka san an rena baki fa a duniyar nan malam. Wai daga an ga kai baki ne kawai, kai kam kansil ne kawai. To a gwada kokowa mana. An fahimta? To ina muke? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me yasa ba za ku yi yaki dan Allah ba? Wal mustad'afina minar rijali wan nisa. Ga waɗanda aka raunanar cikin maza da mata masu rauni, waɗanda su ba su da ikon su tafi su yi hijira. Kun san lokacin da aka yi hijira, kafirai suka zo suka matsa musulmai suka tare hijiran ma sai a hana ka. Akwai wata baiwar Allah Da suka hana ta hijira, sai ta dinga shiga gidaje tana ɗan wa'azi, wasu suna musulunta. Malaman tarihi sun kawo suka kama ta suka ɗaure kwana 3 ba ci ba sha a kan raƙumi. Amma wata rana sun yada zango, ta suka ganta jikinta a jike da ruwa kuma tana cikin nishaɗi. Ta ce, ya aka yi haka, gaya mana kina ɗaure? Ta ce ji kawai ta yi wata kaman guga an kawo mata kawai ta sha ruwan, shine ta ɗan watsa a jikinta, sai suka kunce ta suka musulunta. To ka ɗaure shi, wannan saƙon ka san dai daga inda ya zo, daga babban wuri ya zo. Yanzu sauran ya kunce shi ya ɗaure ka kenan. Yi mana, yi haka ne abin da ya rage kenan. Yi na ɓarawo ne ya lallaba su shi da ya zo ya shiga ɗaki, shiga falo, ya ga katon takwabi a rataye, ya bai kula ba, ya shiga ɗaki ya gama sata. Ya fito daga ɗaki sai ya ga ba takwabin. Ya ce, malam ka fito ka kama ni kawai. Yi ai da magana, ya za a yanzu ya wuce ya ga takwabi a rataye, ya shiga ɗaki ya ɗauko kaya kuma ba takwabi, ya ce malam fa ka fito ka kama ni kawai. Da ya ji takwabin nan gwanda a kama shi. An gane ko? To wai ɓarawa ya shiga ɗaki ya ɗebi kaya, sai da ya fito bakin ashe gidan mai wasa da kura ne. Yana fitowa kawai sai ga kura a bakin gidan. Dan Allah ku zo ku kama ɓarawa. Aka ce ka yi tafiyar ka, ce ba zan tafin ba sai kun kama ni wallahi. Mun ce mun bar ka, yace sai ya kan kama shi. Eh, kaga ai ya ga ɗaya miskilar tafi ɗaya ne. Al'akazu ne bi akafi dararai, gwanda dararu darbi akan wancan. Ya sai ita kura ba ta jin haƙuri, amma wannan ɗan adam zai iya jin tausayi shi. To wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa wal wildani, da 'yan yara kanana, alladhina yaquluna rabbana, waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha. Allah ka fidda mu daga wannan alkariya da masu cikinta, wato 'yan garin azzalimai ne, sun yi zalunci, suna cutar da mu, suna wulakantar da mu. Ya Allah, in ka fidda mu, waj'al lana min ladunka waliya, Allah ka sanya mana majibancin al'amari daga gare ka, waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya mana mai taimako wanda babu wani mai taimako da zai mana taimako sama da naka ya Allah. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqatiluna fi madha? Fi sabilillah. Allah ya ce masu imani in suna yaƙi suna yin sa ne dan Allah kawai. Bari mu je don mu samo ganima, bari mu je daman wannan bana shiri da shi, bari mu je daman wancan yana bi na bashi kuma kafiri ne, zan matsa in samu sai na kashe shi kenan na sha banza. Duk wannan niyyar Allah ya sani. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah. In dai mu'mine ne suna yin yaƙin su dan Allah. Mai wa'azi na gaskiya yana yi dan Allah, mai ba da taimako na gaskiya yana bayarwa dan Allah, mai gina masallaci na gaskiya yana ginawa dan Allah, mai sayan motan wa'azi yana saya dan Allah, mai ba da lancin a fili ko a ɓoye yana yi na gaskiya yana yi don Allah, mai sauraron karatu shi ma yana yi don Allah, mai yin tambaya ma yana bayarwa don Allah, amsar da malamin zai bayar shi ma inda na Allah ne ya bayar don Allah. Isa duk malamin da aka masa tambaya ya ajiye wuta ya ajiye aljanna, tsakaninsa da Allah ya hukunci. Wannan amsan da zai bayar ya take, ina za a kai amsar, wuta ko aljanna? In ya tabbata aljanna sai ya amsa. Kun gane ko? Ha, akwai aiki fa. Walladhina kafaru, amma waɗanda suka kafurta, yuqatiluna fi sabili taghut, su kuma suna yaƙi ne ta hanyar ma'ana tagutu, wata suna ƙoƙari ne don su ruguza tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kullum duk waɗanda kaga suna yaƙi na waɗanda ba na masu imani ba, to suna ƙoƙarin su dirkake musulunci ne. Kuma mantawa suka yi, da musulunci zai dirka ku, to da tun yana mutum ɗaya ya kamata a kashe addini. Ko musulmi karuwa suke yi kuma tukunna ma. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nan gaba sai an ta shiga cikin addini din ba iyaka. Faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaiɗan, jama'an shaiɗan, rundunan shaiɗan. Ma'ana duk waɗanda suke maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sai ku yaƙe su.
Inna kaida shaitani kana da'ifa. Kada ku razana, makircin shaidan yana da rauni. Te me yasa aka ce shaidan yana da rauni, duk da mun san makircin sa babba ne? Shi shaidan duk inda ya zugo shaidanu, in masu imani suka yi tsayuwar mai daka a wurin, shi yake fara gudu ya basu. Ba an gaya mana cikin Suratu Al-Anfal ba, lokacin da musulmai suka fito, kafirai suka fito, sai shaidan ya zo ya shiga cikin kafirai, ya ce maza maza ku je ku yi kace-kace da su, ina tare da ku. Shikenan aka ta tsalle, ai shaidan ma yana tare da su. Da aka yi gaba da gaba, alamma tara aljama alamma tara tara'at ko fi'atani nakasa ala akbaihi faqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Ya fara ja da babba, ya ce a a a a a a wa'annan akwai imani, ni kun gani nan wallahi ba zan yadda in yaƙi wa'annan mutanen ba, ba ruwana da ku, ni ina tsoron Allah. Sai ya tsere. Musulmai kuma sun riga sun gansu, gudu ba dama malam. To ba rauni bane yasa shi ya gudu. To kaga inna kaida shaytani kana da'ifa. A lokacin da ya shirya musu makirci ba suna ga haka bane? To a mutane ma akwai irin masu wannan kaidi, sai ya zo ya shirya ma gadar zare ka hau ya kifa ya gudu. Haka Rawafida Shi'a suka yi wa Husaini, ce ka fito za mu taimake ka da mutane dubu kaza. Aka ce masa karka yadda, sun yaudari babanka, sun yi kaza, sun yi kaza. Amma da ke Allah ya hukunta sai haka ya faru, ya je ba ko guda ɗaya da ya fito taimakonsa, aka kashe ‘yan uwansa, shi ma aka kashe shi. Bai daidai da wancan ba? Kaga ya daidai da wancan kenan. Don haka Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Wannan aya tana cikin Suratun Nisa'i. Za mu je gaba ko mu tsaya? To za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba.
Alhamdulillah, akramaka da Allah saka da
Amin, amin.
Allah ƙara lafiya da albarka.
Amin.
Muna godiya, muna ƙara addu'a wannan jajircewa da kai a wajen karantar da mu, Allah Ubangiji ya saka da Mu kuma da Allah Ubangiji ya ba mu iko muka zo gurin wannan karatu don a karantar da mu addini zalla, a kuma karantar da mu addini zalla, Allah Ubangiji ya sanya albarka.
Amin, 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 amin. Amin.
Allah Ubangiji ya karɓa mu, sa mu kira sa gidan aljanna.
Amin, amin.
Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara mana lafiya da imani.
Amin.
Malam, menene hukuncin wani ya ba wa wani kuɗi kamar ₦100,000, misali kamar mai sai da yakuwa da alayyahu, bayan wani lokaci sai ya zo riga karɓar 10,000 10,000 duk wata a wurin wannan wanda ya ba wa jari, amma uwar kuɗi shi yana shin hakan ya halatta?
Bai halatta ba, bai halatta ba. Ita kasuwa akwai riba, akwai faɗuwa jama'a. Duk wanda ya zo ya ce za ku yi kasuwa da shi riba ne zalla, to karka yadda wannan ka an bar layin musulunci. Dole kasuwa akwai riba, akwai faɗuwa. Amma inda ga 100,000 a je a yakuwa da alayyahun, ka san dai ai ko a yanzu dai duk da 100,000 ta zama dai inda yakuwa da alayyahun ne da 100,000 har yanzu kai mai babban jari ne. To duk wata za mu yi lissafi, ni ina da kaso, uwar kuɗi tana da kaso, kai kana da kaso, wannan daidai ne. Kenan ta yiwu a samu riban 50,000 misali, ko mu ce ma 30,000, kai 10 ni 10, ya kuwa da alayyaho 10. Wani watan kuma sai aka samu 15,000, eh, kai 5 ni 5, wancan 5. Wani watan kuma aka samu 60, kai 20, ita 20, ni 20. Kaga yana samun hawa, ana samun sauka. Wannan shine kasuwa. Ma dai aka ce maka kawai riba zalla ne, wannan ba gaskiya bane. Allah ya gane da mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma naga wani ya riga ka tana. To shikenan.
Dan ƙaramin abu da ya kawo ba, sai a yi gungu a kan siyasa ko wani abu, sai a fake a shiga anguwan kafirai, anguwan wanda suke ba musulmai ba, a je a yi kashe su, ana faɗa, ana sare-sare, wai ai jihadi ne. Dan ƙaramin abu da ya kawo ma sai a fita a je a yi ta faɗa, Su ƴan uwan musulmai su fita ba su sama su fito a haɗu a yi a yaji a yi kashe juna ba kan ƙa'ida ba. Su kuma wannan kamar yara hukunci kenan?
Wannan ba jihadi ba ne, ba jihadi ba ne, sunansa ta'addanci. Wannan ta'addanci ne kawai wannan. Za ka Allah ya sauwake. Za ka ga ba wani liman ko wani malami ko mutum ɗaya da ya goyi ba su je su yi. Kaga wannan kawai ta'addanci suka je suka yi. Ba su da sana'a ne suke so su ɗabi kayan mutane, ɓarayin ɓoye. Eh, kawai shine wannan. Allah ya sauwake. Na'am. Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
Allah ya sa wannan aikin baka.
Amin, amin.
Allah ya ji kan mai.
Amin, amin.
Kamar yadda aka yi bayani na cewa duk abin da mutum zai yi don Allah, idan bai yi don Allah ba aikin a rushe yake. Matsalar sai ka ga mutum yana aikata wani abu wanda kai a ranka yana cutuwa. Duk lokacin da ka ga yayi abu za ka ji a ranka kai baka ji daɗi ba. Kuma kana tunanin in ka tunkare shi wataƙila in ka faɗa masa zai iya zama ɓacin rai tsakani. To wannan ya za ka yi da shi?
Sai ka dubi wanda yana jin maganansa, sai ka gaya mar, sai ya gaya mar, ba tare da ni na gaya ba, tare da kace ni na gaya ba. Wa'azi kowa da wanda yake mar wa'azi. A fahimta, duk taurin kan mutum akwai wanda yake sauraro. Yawwa, akwai wani wanda in wani ne ya tunkare shi to kamar neman tsokana ne, ƙarshe ba za a samu maslaha ba. Amma in wani ne ya je sai kaga kuma ya saurara. Ina fatan mun fahimta. Yawa, yanzu ai ko mutum ne wai a ga mutum wai ya gama masa tana laifi ya je na ya abin ɗinta ba an ce yau in ka ga da ƙofar yi wa mamarka wa'azi ka mata. In ka nace in ka ga da ƙofa, in ka ga da ƙofar yi wa babanka wa'azi kamar. Amma in ka ga ƙofar tana toshe za ta janyo barna, to sai ka lallaba ka gaya wani abokinsa ko limamin ku, sai mar wa'azi ba ta sai ya gyara cikin kwanciyar hankali. Na fatan kun fahimta. Idan ka ce komi za ka hau, akwai hawan da in kai ba za ka sauka ba. Yau to dole mai abin nan ya kula da wannan. Yawwa, yanzu akwai babban mutumin da duk inda kai baka kai ka je ka masa wa'azi ba, kuma gashi abin da ka faɗan gaskiya ne, amma ina, amma akwai wanda yana zuwa yi masa zai saurara kuma. To kaga kai isar wanda kai ka samu lada, wancan ya samu lada, shi ma an fidda shi daga wannan laifin. Allah ya fahimtar da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Misali, mutum ne ya tara kuɗi ta hanyar haram. Misali ko ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa ko na makamancin haka. Kuɗin da gashi nan sata ne kowa misali ya same su. To sai ya rasu. ‘Ya'yansa kan wannan dukiyar su in an raba musu gado sun ci halal.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Sukan sun ci halal ƙwarai da gaske. Yanzu iya abin da Allah zai kama su daga ran da suka karɓa mai suka yi da shi. Kawai shine abin da ke gansu, amma na baya can shi ake tambaya, su suke shan romo. Eh, ai da mai rigimar kenan. Ai duk masu kuɗin da ba su da wannan tunanin ko wallahi suna ɓaro kansu aiki. Ka mutu ka bar dukiya, ana tambayan ka wani kuma yana shan romo, kuma shi ba za a tambaye shi ba.
To malam, tambayin ita ce, su a cikin wannan kuɗin da suka kawo da halal ne, sai kuma suka gina masa masallaci, ladan zai je masa?
Malam kai. Wannan Allah shi ya barwa kansa sani. Amma dai abin da malamai suke gani, in dai wannan dukiyar ce, tunda shi ne asalin ɗebo ta, har yanzu in dai duk abin da aka danganta da shi ne, har yanzu tana nan a haram ɗinta. Domin shi ne asalin mai ɗebo ta. In dai abu shi aka danganta da shi, to tana nan a haram ɗinta. Ka fahimta? Amma su in sun ci, sun ci halal. Amma in dai aka masa wani abu zuwa lahira, to inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ba zai taba karɓar abin da bai da tsarki ba. Da haka a nan kam abin da dai zai iya zuwa sai in nasu su suka samo, ko kuma sai in addu'a. Allah ya ga dama wannan ka zai karɓa. Amma wannan dukiya kam takan tana nan a yanda take. Domin me? Ai dukiyar shi ake tambaya. Yaushe kuma zaka ɗauke ta ka gina masa masallaci? To a me kenan? Shi ake tambaya. Duk wanda ya mutu ya bar dukiya, shi ake tambaya a cikin kabari, amma masu shan romo daban. Wannan abun akwai abun lura, masu kuɗi su riƙe wannan kalman da kyau. Kai ake tambaya, ba mai baka romo.
Wannan ba za a tambaye shi ba, shine sharɓar romo. Kun gane ko? Na'am, daga kayan Allah da. Wa alaikum assalam. Amin, amin.
Kamar yadda aka ce inda Allah wa inda layi a takatun ba a ce wa Fulatani ko Bayarabe ko Inyamuri ba.
Eh.
To, ya kamata misali yanzu in mutum zai aure da takatun, in zai aure yana tunanin cewa misali kar in ya step na ɗaya, na biyu zai ji shi a cikin wani yanayi na wannan family ɗin. To ya shi kuma
Wanne ne step na ɗaya, na biyu ne?
Misali a cikin family in ya aura in zai zama ɗaya biyu zai shiga cikin misali ko yake family misali kiristoci misali.
Okay.
Misali in mutum ya yi step na ɗaya na biyu zai ji shi a cikin kiristoci ɗin. To ya zai zama to kawai ya zauna kawai ya ta kawo inda za a kafin ɗinsa, ko kuma a'a zai kawo wani bayani game da wannan abu ya haƙura da abu?
Abin da yake magana, misali yanzu mutum ya yi aure, la'alla ya auri mata musulma ce, ko muƙaddara watakila babanta ma musulmi ne, amma kakanninsu da arna ne watakila, ko a ce baban mamar musulma ce, amma in dai za a kira kakan ɗansa na ɓangaren mama to arne ne. Ina ga kamar misalin haka ne. Ni kam ka tsaya a yanda musulmai suke, wanda in ka bi layi har sai an ƙure ka baka samu wani arne ba. Yawwa, yawa shi ne kawai abin da ya fi ma. Allah ya kanar da mu. Allah sarki. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Akwai dattijo da aka ce mun yayi accident bai da lafiya, Malam Bulmari, Allah ya bashi lafiya, Allah ya yaye masa. Sauran marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Wayanda suke hannun masu garkuwa da mutane Allah ya musu mafita. Alaman hunturu da muka shiga, Allah Ubangiji ka fidda mu lafiya. Tsadar rayuwa Allah ka kwaranye mana. Neran Najeriya Allah ya ƙara mata mutunci, ya ƙara mata daraja. Mai wacce ta fara da D Allah ya rikito ta. Ubangiji ta'ala muna roƙonka shugabanninmu Allah ya sanya musu tausayi da adalci. Marigayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.